Mugun hali yakan sa ɗan mutum cutuwa. Domai riƙon amana ba shi ba ƙwaruwa. Mai zuciya a nesa ba yawan yin fushi yake ba. Babban gida shi ya ƙunshi kala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni shikenan haka rayuwata za ta kare, shikenan ni nan za a kashe ni abin ne ni.
Kar ka damu, na san abin da zan yi. Zan fita yanzu in same shi, ka kwantar da hankalinka.
Ya zaki da shi bacin yaron da ba kwa jituwa, yaron da ba ganin mutuncin keke. Ya za na yi hankali ina cikin wannan masifa?
Amma kar ka damu, na san abin da zan yi.
Ya zan yi?
Ina zuwa.
Ina jiran ki.
Gashi nan ya dawo.
Tabbas shi ne.
Yanzu ya zamu. Yanzu ya zamu. Dan na san ina fita zai iya gani na.
Ai ba makulli hannun shi. Bayan Alhaji ya fita na duba na gani.
Kin tabbata? Tabbata. Yanzu abin da za yi. To shi kenan. Yanzu ni zan fita sai in haura cikin gida. Shi sai ki buɗe mai shi. Kin ji?
Inna, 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 yanzu na ga 'yan daba sun kama yaya Fahad za su tafi su illata shi.
Yanzu daga nan suka bi shi, Allah ne ya kuɓutar da shi, ba su samu sun kama shi ba.
To inna, yanzu ya za mu yi?
To ya za mu yi?
A'a, mu je mu gaya wa 'yan sanda mu kai report don ba zan iya yadda.
Ko mun je mun gaya ma 'yan sanda, ba mu da abin da za mu ci kafin mu je su riga sun mishi abin da za su yi mishi. Duk wannan abin da ya jawo mishi rashin jin magana na ne. Kullum sai na gaya mishi irin wannan magana bai ji.
Inna, gaskiya duk da ni mace ce ba zan iya tsayawa ina kallo a kashe min yayana ɗaya da na mallaka a rayuwata ba. Bawan Allah, lafiya? Malam, waye kai zaka shigo mana gida kana shan taba?
Ni ne Jagwa, kuma ni na turo a kashe Fahad.
Na shiga uku.
Yayi Fahad ɗin?
Tsohuwa, ban yi tsammanin zan zo in tarar da gidan nan a bushe haka ba. Na so a ce idan na shigo gidan nan in tarar da jinin Fahad yana malala.
Sai dai kuma yadda ka so ba haka Allah ya so ba.
Yarinya, duk inda yake na san yanzu burina ya aiwata a kansa. Na tabbatar yarana sun illata shi.
Numfashin yayana ba a hannun ka yake ba, sannan kuma ba a hannun yaran ka yake ba. A hannun Ubangiji yake domin shi zai kare shi a ko'ina, don haka bana koɗar.
Ni ma ba cutar da shi zan yi ba. Amma ina so ku sani, ya zama dole in ɗauki fansar abin da ya min. Kuma kun san ita fansa ba a yafe ta.
Don Allah don Annabi kai haƙuri, in ka kashe min ɗana za ka cutar da ni.
Tsohuwa.
A'a inna.
Tsohuwa. Ai burina kenan tsohuwa, in ga na cuce kin. Na cutar da shi kamar yadda ya cutar da ni.
A'a inna. Kar ki ƙara ba shi haƙuri. Domin wannan azzalumin mutumin da kike ba shi haƙuri, yayana ba azzalumi ba ne kamar sa. In Allah ya yarda Allah zai kare sa.
Yarinya, kin yi gaskiya.
Ni azzalumi ne, kuma ba za ki tabbatar da zaluncin nawa ba, sai na aiwatar da shi a kanki.
Ni?
Kamalu, kar fa ka jefa ni, kar fa ka bar ziga ni fa, kar ka je ka jefa ni a halaka.
Wallahi ba maganan zolaya. Za ka yi arziki kuma za ka yi kyau da kuɗi. Sannan hanyar nan da kake bi ta hajiyar nan shi za ka bi ka yi arziki.
Ni fa tsoron matan nan nake. Kar ta je na je na rasa aiki na kuma ni ban yi kuɗi ba sannan na rasa madogara ta.
Sam, san ka kawai take yi da kai arziki. Saboda haka ka tsaya ka ci arziki a mazauninsa ka bar shi a mazauninsa.
Ni fa tunani nake fa. Me kake tsammani ina tunani?
Eh, kana tunanin cewan ko ba ta son ka ko ta gaya ma maganan banza ta ce kana neman ta.
Kamar ka sani fa. Haka ne fa.
Kuma ba shi ba ne a zuciyarta. Son ka kawai take yi da kai arziki.
Ha, shikenan za mu jarraba mu gani.
Malam, me kuma ya dawo da ku?
Ni fa ba sunana malam ba. Tun da na zo, na gaya miki sunana Jagwa. Na zo in tafi da ke ne. Ai ni ban taɓa raina abin da na ji zuciyata tana so ba. Kuma duk abin da nake jin ina da buƙata ba na rasa shi. Ni ban taɓa nema na rasa ba. Shi yasa ni ban san rashi ba. Ke, wuce mu tafi.
Malam, ina da ka kai mun yarinya?
Sorry tsohuwa, ban gaishe ki ba. Kin san yanzu kin zama surukina. Zan tafi da matata, na zo in ɗauke ta.
Don Allah kar ku cutar da ni.
Ke, wuce mu tafi.
Wayyo, wayyo Allah, kar ku cutar da ni.
Na zaune. Me ka iya dole koyarsa kai ka'ida ne. Hasken fitila ba za ya zarce farin wata ba. Gaskiya ta da mugun hali. Rigar mutunci tamkar biyan jangali. Kowa ya ɗana shi za a nuna. Laifi tudu idan ka nai da kai za a auna. Shuka ta sirri wa za ya tona. Mugun hali ha.